Duk inda muka je muka ce a bamu yaran nan domin a tallafa musu, kawai sunan yaran nan za a bamu ba. In aka bamu sunan yaran nan, mu sanya wa makarantar nan kuɗi su je su biya mu waɗannan ɗalibai. Amma sai a ce wai an kira daga ministry. Dan shi wani ma principal ɗin an ga magana komai da komai da shi cewa ɗaliban nan har fam sun cike, sun sa hoton, sun yi komai, wai sai daga baya ya aiko cewa ai wannan magana sam shi bai san da ita ba. An kira shi daga ministry, an kira shi daga sama, an ce in yi kuskura ya ba da yaran nan a bakacin aikinsa. Wannan ba kishin jiha ba ne. Babu abin da za ka ba mutum a rayuwa sama da ilimi. Sunana Honorable Gali Salisu Bakori, mashawarci na musamman akan harkokin matasa da ɗalibai ga mai girma Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke.
To, Honorable, muke tafa da kai Mobile Media Crew a daidai wannan lokacin?
To, abin da ke tafe da ni wannan gida shine ina so in sanar ma da al'ummar jihar Katsina cewa Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke yana ƙoƙarin ya ga ya tallafa ma al'ummar jihar Katsina ta kowane ɓangare. Ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangaren raya karkara da birane. To amma cikin abin takaici, abin ban haushi, mun zo za mu tallafa ma ɗalibai 'yan asalin jihar Katsina waɗanda suke karatu a secondary schools, waɗanda za su yi jarabawa NECO ta wannan shekara. Amma saboda rashin kishi irin na wannan gwamnati ta jihar Katsina, ta bayar da umarni ga shugabannin makarantu na sakandare wanda ake kira da principal principals cewa kada su kuskura su ba mu dama domin mu zo mu ɗauko mu tallafa ma waɗannan yara da suke karatu a waɗannan makarantu. Duk makarantar da muka je muka buƙaci a ba mu 'ya'yan talakawa waɗanda za mu biya ma jarabawan NECO, sai su ce an kira su daga ministry, an dakatar da su, an ce kuma duk wanda ya yi, ya yi a bakacin aikinsa. Wannan abin takaici ne, abin jimami ne, kuma abu ne mai muni a jihar Katsina, jihar da aka santa ta yi shura, ta yi tashi a ɓangaren ilimi. Amma yau a ce ga wani mutum ɗaya tilo wanda shi ba ciyaman ba, ba ɗan majalisa ba, ba kansila ba, ba shi da wata kujera a gwamnati, ya zo da dukiyarsa da abin da Allah ya hore mishi zai taimaka ma waɗannan bayin Allah, amma a ce gwamnatin jihar Katsina ta hana. Dama kwanakin baya mai girma sanata ya yi hira a kafafen sada zumunta inda ya ce gwamnatin jihar Katsina tana musguna mashi, in ya zo zai yi abin alkhairi sai ta daƙile. Yau ma ga wani gwamnatin jihar Katsina ta hana a yi. Mun je makarantu 188.